Karo na uku ko karo na huɗu sai ya ce, wato suna ta yi, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta faɗa. To a karo na huɗu shi ne yake cewa inna kunna sawahibu Yusuf, ku dai mutanen Yusuf ne, murwa Babakar falyusalli, na ce muku ku umarci Abubakar ya ja masa sallah. Sawahibu Yusuf mun yi bayanin shi a baya ko? Su ne aka ce wa qatta'na aydiyahunna ko wa qulna hasha lillahi ma hadha. Su suna da wata ɗabi'a wacce take ta yin dungu dungu da al'amura, ba za su fito da shi fili ba, sai su riƙa ɓoyewa. Haka mata suke. Mahaifinki aka ce ja sallah, ai shi kenan. Sai ta ce ma Hafsa a wata ruwaya, ki je ki ce babanki ne, babanki ya ja sallah, Umar zai ja sallah. Sai Hafsa ita kuma ta goyi baya, ta zo ta ce manzo Allah a ce ma Umar da ya ja. Shi ne manzo Allah ya yi faɗi wannan magana, ya ce na ce ku ce Abubakar ya ja sallah, ku dai sawahibu Yusuf. Sai Hafsa ta ji bata ji daɗi ba, ta ce ke dai ko ni dai ba na samun alheri wurinki, duk abin da kika haɗa na je na faɗa sai abin ya zamo ya fashi. Ɗabi'a ce ta mata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna kunna sawahibu Yusuf, murwa ba Bakrin falyusalli, ku dai ku umarci Abubakar ya salla. Wannan maimaici yana nufin manzo Allah ya san abin da yake yi, ya san me yasa Abubakar ya ja sallah. Kuma da dama wannan ya zamo muhallin munakasha tsakanin malaman sunna da kuma na bid'a kan cewa Abubakar As-Siddiq ya cancanci kalifanci da wannan dalilin. Manzo Allah sallama a rashin lafiyar shi na ƙarshe da zai bar duniya, ya bar al'amarin ibada na musulmi kacokal a hannun Abubakar. Yana nuna yaddan shi da imanin Abubakar, yana nuna ƙarfin imanin Abubakar, tunda tare suka yi hijira dama. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana ɗin nan, wato shi da Abubakar suna kogo, ya ce karkai bakin ciki, Allah na tare da ba za su iya ganin mu ba, kafirai sun bi su su kama. To wannan yana nuna imanin shiga. Manzo Allah sallama zai bar duniya, amma ya sanya al'amarin ibada mafi girma a hannun shi. Ai an gaya mai munafikan garin Madina, ya san su ai da sunayensu, wanda ya tabbatar Abubakar bai ciki. Da wannan Shi'a sun faɗi, saboda in ma suka ɓata Abubakar sun ɓata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To al'amari na biyu da ake tattaunawa shine kalifancin Abubakar. Wannan hadisin yana nuna haka. Suka ce wannan bai nunawa saboda ai akwai waɗanda suka ja sallah ba Abubakar kawai ba, kamar su Abdullahi dan Ummul Maktum, manzo Allah sassan ya taba sa shi ya ja sallah lokacin da zai yi tafiya, ya natsa shi ya zamo shine limamin garin Madina. Da wannan suka ce ai ba yana nufin cewa shugabanci ba kenan. Amsa da za a ba su nan guda biyu. Na farko, a lokacin da aka sa shi ya ja sallar, manzo sallama ya tafiya, Abdullahi dan Ummul Maktum ya samu babban matsayi da mukami a wurin musulmi da Annabi sallama, kuma yana warware matsalolin musulmi. Don haka shi ma shugabancin ne kafin manzo Allah ya dawo. Don haka Abubakar ma ku kiyasin shi da can din. A yanzu ba tafiya ba ne, barin duniyar ne gaba ɗaya, kuma ya wakilta shi. Don haka yadda wancan ya warware al'amuran musulmi, shi ma wannan ya warware. Amsan farko kenan. Amsa ta biyu kuma za mu iya rabewa, wancan tafiya ne, wannan kuma barin duniya ne. Annabawa ana nuna musu lokacin tafiyarsu yayi, za su tsaya ne ko za su tafi misali, kuma zaɓen tafiyarsu, kamar yadda Aisha take faɗi da ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma rafiqal a'la, ya Allah na zaɓi wuri mafi ɗaukaka. Sai ta ce to ya zai tafi, ba zai zauna da mu ba, zai tafi kenan. Don haka kaga Annabi sallallahu alaihi a wannan yanayi ya kuma ce Abubakar yake so ya ja sallah. Wannan yana nuna matsayin Abubakar ƙwarai da kuma cancantan ya shugabanci.
Fasalla, manzala sallama ya umarci Abubakar ya salla kuma yi musu salla. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yuhada baina rajulaini. Da manzo Allah ya dan ji ƙarfi a jikin shi, sai ya ce a kai shi sallah. Sai ya dafa kafaɗin mutane biyu, wato suna jan shi, Abbas da Aliyu ko suna jan shi zuwa masallaci, dan ya ce yana so ya tafi, ya dan samu ƙarfi. Ka anni anzuru ilaihi ya khutu rijlaihi al-ard, kaman ma gashi ina ganin shi da nake gaya muku hadisin nan, kaman gashi ma ina ganin shi lokacin da suke tafiya, yana ƙoƙarin dungura kafar tashi yana takawa a ƙasa haka. Falamma ra'ahu Abubakar zahaba ya ta'akharu. Limami da ya gan shi, shi Abubakar kenan, ga manzo Allah an fito da shi, sai ya koma baya. Kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ba Abubakar ya koma baya, ya ba shi wuri ya zo ya ja sallah. Fa ashara ilaihi an salli, sai manzo Allah ya mai ishara ya ci gaba da sallah, ci gaba da sallah. Fa ta'akhkhara Abubakar radiyallahu anhu, amma duk da haka Abubakar ya kasa, sai da ya dawo ya ba manzon Allah wurin shi ya so ya ci gaba. Wa qa'ada an-nabi sallallahu alaihi wasallama ila janbihi, amma saboda ciwo ya ci jikin shi ƙwarai, sai manzo Allah ya zo ya zauna, ba tsaye ya tsaya ba, sai ya zo ya zauna. Abubakar yana tsaye, dukkanin musulmi a masallaci a tsatsaye, amma shi manzon Allah sallama sai ya zauna. Wa Abubakar yusmi'un nasa at-takbira, sai shi Abubakar yana isar ma da mutane kabbaran Annabi sallallahu. Yanzu an yi goyo a limanci, da Abubakar ne limami, yanzu da manzon Allah ya zo sallama sai ya karɓi limancin, sai Abubakar ya zamo mamu kuma ya miƙa da niyya kenan, ya miƙa ragaman limanci hannun sabon liman. Sai sabon liman ya karɓi sallah, ya zama yanzu shi yake yi, Abubakar yana koyi da shi, sai kuma mutane suna koyi da sallar Abubakar. Amma ciwo ne, ku kula da hadisin da kyau, don hulan babin yana so ya gaya mana hukuncin ɗaga murya bayan liman bai da lafiya, liman ba lafiya ne, shi yasa sai yana yi a hankali, Abubakar yana ji, shi kuma yana yi da ƙarfi, saboda mutane ba sa hango manzon Allah sallallahu alaihi, yana daga gefe, Abubakar kawai suke hangowa, shi kuma Abubakar yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi. Idan manzon Allah yayi, sai shi ma yayi. Kuma a nan kun ga mai sallah a zaune ya ja masu yi a tsaye, amma a da Annabi sallallahu alaihi yayi sallah a zaune, su suka yi a tsaye, sai musu ishara su zauna, suka zauna. Kuma da ya gama yake cewa in an sanya muku liman ne ba don ku koyi da shi, in yi sallah a tsaye ku yi a tsaye, in yayi a zaune ku yi a zaune. To wannan sai ya nuna mana a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu an soke hukuncin. Yanzu an soke hukuncin. Yanzu in liman bai iyawa zai yi a zaune, ya ci gaba da yi a zaune, ko kuma kuna tsayen ku ba ku yi laifi ba. Dalili shine wannan hadisin. Mun ji daga cikin malaman Al-Imam Bukhari a baya sun gaya mana wannan hukunci. Wancan hadisin yana nan, wannan yana nan, amma wannan ya goge wancan. Don haka yanzu liman zai iya yin sallah a zaune ko kuma kuna tsaye, kamar yadda ya faru a wannan masallacin Annabi sallama. Kuma wannan ruwayan tabahu Muhadir anil Amash, Muhadir yayi mutaba'an wannan hadisi daga Amash. To wannan hukuncin yana nan, in liman ya gaza baya iya daga murya, yanzu sai Malam Yusuf ya riƙa daga murya da ƙarfi saboda ba a iya ji, musamman an ɗauke wuta, tunda yanzu microphone ko da ma baka da lafiya in ka faɗa a hankali za a ji. To mu ce ba wuta, suka ɗaga murya, a nan buƙata ce ta taso, amma ba haka asalin sallah yake kowace sallah za a yi ladan ya ɗaga murya ba, ba haka asalin sallah yake ba. Domin mun ci a nan ya faru ne, matsala ce ta faru, shine Abubakar ya yi, amma da bata faru ba ba a yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, fuqaha duk sun yi mana bayani alhakin liman ne ya ɗaga murya, shi kadai ne ake so a ji muryan shi, amma ba a son mamu su ɗaga murya fiye da ta liman, sai inda haja ta taso, kamar irin wannan buƙata ta taso ba a ji, Sai ku daga murya. Shi yasa yanzu alhamdulillah da karatu a hankali a hankali an ci nasara. Amma akan wannan ƙadiyya an yi faɗa, an yi faɗa da doke-doke kan cewa ta yaya za ku ce wai ba za a ɗaga murya ba bayan ana yi a Ka'aba, ana yi a Makka. Muna ji ana ɗaga murya bayan liman, in liman ya Allahu Akbar shi ma mamu ya Allahu Akbar, kowa ya ji. Wannan haka tunanin mutane yake, amma da karatu yau da kullum a yau sai ka kewaye masallatan garin Kaduna kusan a cikin guda guda 20 ƙila ɗaya za ka samu ana ɗaga murya. Amma a da kusan duk 20 ɗin ne. Kenan ku faɗi, fa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Karka damu da yawan masu sabawa, ku yi ta faɗi za a gane, amma nan da shekaru 10, nan da shekaru 20, nan da shekaru 5 ko shekara 1 ko wata 6, gwargwado da Allah ya so. Haka ma a makabarta yanzu an fara, in an binne mutum za a ga kowa ya addu'a shi shi kadai an tafi. Amma ana ta kai komo a da har a makabartan ana yin saɓani, don me za a ce ba za a yi addu'a ba. To zan gaya muku kuma nan gaba za a kai ga zama a binne, ana gama binnewa kowa ba wannan wa'azin nan da ake yi. Dan har yau kuna nan kuna wani wa'azi, duk sanda aka binne mutum sai an nemi mai wa'azi. Wa ya ce haka ake yi? Wa ya ce haka ake yi? A manzo Allah sallama yana binne mutane ba sai an yi wa'azi ba. Wa'azi ya bujiro ne sai ya isar musu da sako, amma duk sauran janazan fa baka ja ruwaito mana cewa ga wanda ya wa'azi a wurin ba. Ai wane da ya rasu wane ne ya wa'azi a makabartan, wane da ya rasu wane ne ya wa'azi, ba haka suke yi ba, ba haka salaf suke yi ba. Amma idan buƙata ta taso to sai a yi, kuma ba a makabarta ba, ba a tashar mota ba, ba a masallaci ba, ko ina in buƙata ta taso za a yi. Wato wa'azi a sake yake, amma yi mishi wuri nan ne inda gaban ake magana cewa ba a yi ma wa'azi wuri sai lokaci kaza, dole in an yi kaza sai an hada shi da wa'azi. To nan in kuka fara wannan magana shi ma za ku sami mu'arada daga mutane kamar da kuka samu lokacin yin addu'o'in. Amma a hankali a hankali duk za su fahimta, sai ga za su ga to ai wa'azi akwai wani wa'azi ne da ake wa'azin makabarta, an binne an binne, kowa ya addu'a a tafi, kowa ya addu'ar shi a tafi. Wannan haka nan ake yi, haka nan asalin musulmin farko ke yi. Amma zamar da shi zaunanne har awam su samu wahamin cewa haka ake yi, to wannan kuma wani sabon abu ne. Saboda duk ruwayoyin da zaka ɗauka za a ga haka ake yi, binne ne kowa ya addu'a ya tafi. Amma in buƙata ta taso a ko ina ma za a yi wa'azi, ko a ina ne.
Malam, bukatan kamar wanne misali cikin makabarta misali?
Ba a makabarta ba tukunna, bari in sa maka a waje sai mu zo makabartan. A waje sai ka ga wani mutum wanda yake halikun liha, ko bari mu ɗauki wani misali da ya fi faruwa. Sai ka ji wani mutum ya ashar, sai ka fahimci mutanen nan ba su ɗauki ashar da laifi ba, ba su ɗauke shi illa ba. To a nan wurin sai kai ma mutane nasiha, in dama ta zo hannunka sai ka ce ga matsayin zagi a musulunci, mumini ba mai la'anta ba ne kamar da nan sassan ya faɗa, ba mai kaza ba mai alfasha ba ne. Wannan kalman baya halatta kai musu nasiha akan illan wannan zagi. La yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu, da ire-iren waɗannan. To a cikin magabarta kuma sai ka samu mutane, ƙaddara matasa ka gani, wanda ya mutum saurayi ne, abokan shayi za su biyu, saboda yanzu ba za su ƙara ganin shi ba, bari su zo su halarci janazan shi su ban kwana da shi, sai ya ga jikinsu duk ya mutu. Ƙaddara sun taho maka da siffofin mawaƙan Amurkan nan, wannan ya ci gashin shi nan, ya ci gashin shi nan, ya sa wani wando ba dogo ba gajere ba, wannan ya sa wani abu a kunne yanzu saboda makabarta shi ne ya cire, haka nan dai siffa dai ga ta ga irin.